Ga rahoton Hamid Mahmud daga Agadas.
A daidai lokacin da jama'a ke gudanar da azumin watan Ramadan na shekarar bana, farashin kayayyakin lambu irin su albasa, dankalin turawa, tumatir da kuma kankana ya faɗi warwas sakamakon yadda suka makare kasuwannin jihar Agadez, inda jama'a ke ta rububin su. Wasu kayayyakin da jama'a suka fi buƙata a wannan lokacin na azumi su ne kayan lambu, kuma yanzu haka manoman ke shigo da su ba kakkautawa duk da tarin matsalolin da manoman suke fuskanta, inda kasuwannin jihar Agadez suka cika makil da kayan lambu. Tarin magidanta ne da suka haɗa maza da mata ke rigirgin sayan kayan lambu ba dare ba rana.
Ana Ramatu Idi. Ga inda kasuwa na zo in sai salati, su pom de terre, su betterave, amma gaskiya salati a da yau da shekara 2 ba a baka salatin 100. Yanzu salati na 50 ka baka shi hakka ci da kai da iyalinka, hakka ba makwabcinka. Haka pom de terre, haka kayan abubuwa na gyare-gyare dai, masha Allah. Kankana da kaga 300, jikka 3, yanzu kankana ta 160 aka bani, ga sunan gaba na kana ganin su, ga sunan guda biyu 160 60 na sai ka san ku, alhamdulillah, masha Allah, na sha har wani ya sha.
Sunana Muhammad Ali. Na zo sayi a nan kasuwa sai kankana, kwamfutar sai betara. Yanzu babu tsada gaskiya, alhamdulillah. Na zo da jikka 2.5, amma na kashe 300, shi ne ke ma abin ma ya isa kawai. Na sai kankana ga ta nan dala 100 na sai guda biyu jikka. Na sai salati na 50, na sai tumatir da dankali. Ni yanzu da ya bani salati na 50 sai na tsaye da shi na ce ni fa na 50 ne zaka ba ne, ce naka ne. Wancan azumi da wuce ba ka samu salatin 50. An kana irin kama kana shakkun zuwa kasuwa da ita saboda ba ta maka yadda kake so.
Komi ya kawo faduwar farashin kayan lambu bayan shafe shekaru 2 jama'a na fuskantar tsadar kayan a irin wannan lokacin na azumin watan Ramadan? Alhaji Hamma shine shugaban gamayyar ƙungiyoyin manoma a Agadez.
Wanda ya sa azumi ya zo daidai da su kayan lambu kamar su karoti, su tumatir, danya da pom da ter da salati, an samu sauƙi bana wajen sadar su. Salati ba ta da tsada, karoti ma da ba da tsada, da dala 20 ma sai ka samu tumatirin da za ka kashe bukatarka. Bana kamar su salati, in ka zo ka ba da dala 100 a kasuwa za a baka komi da komi a ciki, a baka salati na dala 40 ko 50, a baka sauran kayan ta, tumatiri ɗanya ta 20. Shi ko shekarun da suka wuce a lokacin nan sai ka salati za ka ci sai ka kashe 300. Kenan dole ne a ga abinci na legume ya yi ara.
Sai dai a shekarar bana farashin lemun tsami da ke a sahun gaba wajen kayayyakin da aka fi buƙata, farashinsa ya yi tashin goron zabi. Abdulkader Alhaji Bila ɗaya ne daga cikin 'yan kasuwan da ke sayar da kayan lambun.
Shi wannan tsada shi dole ne, babu ne babu, kuma wanda ake kawo ma ba da ruwan kirki, kuma har ga shi da tsada. Tunda buhun lemun tsami in ba wannan gaba ban taɓa ganin buhun lemun tsami jika 60 kasan tola san kan kilo sai bana. Bana gaskiya ya tsada, kuma babu ne ta kawo shi. Amma banda lemun tsamin nan cikin kayan ɗanye wannan babu abin da babu. Komai alhamdulillah. Salati har dala 50 ka zo ka samu salati. Tumati dala 20 ma kai zo a baka. Da haka tuma an ba mata 100 ko ta 50 gani ban ba. Yanzu dala 20 zaka zo a baka tumati.
Masu yaƙi da tsadar rayuwa na fargabar karuwar farashin kayan lambun ta la'akari da yadda ake shirin shiga shagulgullan karamar sallah, sai dai su yi kira ga 'yan kasuwan na su guji karawa kayan farashi. Muhammad Abubakar, wakilin ƙungiyar da ke yaƙi da tsadar rayuwa a Gadas.
Muna fata su ma masu saidawa su kara kawo sauƙi ga al'umma, tunda masu saida mafi yawanci gaskiya su ne suke kawo matsaloli. Yanzu kaga duk abubuwan ganin lambun, ai ko kwanaki da aka yi bincike an gano cewa a gaskiya masu saida su ne suke kawo musu wani ne na la haula wala quwwata. Kan misali yau salati in ka shiga wani dankali, duka abubuwan da ke gaskiya sau Allah a bisan kasuwan ne suna da sauƙi, kuma in kasuwa kar su hangi sallah kuma sai sun ci wannan sallah, tun da gaskiya duk wanda shi kasuwa addu'a abun yana sauƙi. To kuma ka a ce a wayo zuwa zaren sallah ko kwana biyu sallah kuma a ga sauya.